Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Daga Social Media. Shirin Daga Social Media shiri ne da yake taɓo ɓangarori da suka shafi masu amfani da social media gami da tattaunawa da su. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Umar. A tare da ni ina da baƙuwata mai suna
Maryam Ya'u.
Takwara, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barkanki da zuwa.
Barkanki dai. Ya aiki?
Lafiya ƙalau. Masu kallo za su so su ji taƙaitaccen tarihinki da dai sauransu. Tarihinki dai a taƙaice.
To, da farko dai, kamar yadda na faɗa, sunana Maryam Ya'u. An haife ni a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, a wata unguwa da ake kira Costain. Sakamakon rasuwar mahaifina inda ya saka muka dawo ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, wani anguwa da ake kira Tudun Wada.
Masha Allah.
Na yi karatu Amin ya Allah.
To, Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Na yi karatu na primary school zuwa secondary school duka a Tudun Wada. Daga bisani inda na tsallaka zuwa kwalejin fasaha nan Kaduna Polytechnic kenan.
Na'am, masha Allah.
Inda na karanci fashion design. So a dai yanzu dai na gama, zan iya cewa.
Shi yasa na ganki yar characters. Ko masu kallo suka ga kwalliyar da za su iya cewa da alama dai ba dai zuwa ba dai zan faɗa ba. Masha Allah, ina jin ki.
To, daga nan kuma zan iya cewa ni tela ce, sannan kuma kawai dai irin fashion designer, sannan kuma irin ni makeup artist ne. Sannan ina ɗan business. Wannan shine taƙaitaccen tarihi na.
Masha Allah. Allah ya dafa mana baki ɗaya.
To, amin ya Allah.
Za ki iya yi ma masu kallo bayanin wani lokaci kika fara amfani da social media, za ki kai kimanin shekara nawa, da kuma wanne platform kika fara?
Eh to, gaskiya zan iya kaiwa shekara 8. Sannan kuma na fara da manhajan Facebook.
Masha Allah. Facebook. Daga Facebook kuma?
Daga Facebook na tsallaka WhatsApp, daga nan na tsallaka Instagram zuwa TikTok da Twitter.
Kawo yanzu me ya ja ra'ayinki har kika fara social media?
Social media. Gaskiya zan iya cewa abin da yasa na irin fara na joining social media, ni wata irin mutum ne wanda nake so in san abin da ban sani ba. A lokacin da irin na tunani na ya kai zuwa kan social media, more especially zaki ga yanzu abubuwa an samu ci gaba wanda komai zaki ga ta hanyar social media ne ake. Ko irin labari ne kike so ki ji, maybe kafin ki ji ma ko a gidan rediyo ko wani abu, an riga da an watsar da shi akan social media.
Haka ne.
So dalilin da yasa na shiga kenan. Sannan kuma don faɗakar da wasu al'umma kai ma a ce
Game da me kenan?
So game da abubuwan da nake kai kenan a zamanance.
To, wace irin gudunmawa kike bayarwa a social media ta kowane ɓangare?
Gaskiya ina bada gudunmawa da dama.
Kamar me da me?
Na farko zan iya cewa ni ƴar siyasa ce. So ina tallata irin siyasa na, ina harkokin siyasa na ne akan social media. Sannan kuma nakan iya, in na ga wani sabon abu, nakan iya kawo shi zuwa social media. Yawwa.
Wasu nasarori kika samu a ɓangaren social media daga lokacin da kika fara zuwa yanzu?
Gaskiya na samu nasarori da dama. Me yasa? Zan iya cewa sanadiyyar social media yasa irin aka sani, wanda na je wajaje na samu alfarma da dama, wanda in na zauna irin ina tunani akan cewa inda har bana social media ban isa in samu wa'innan abubuwan ba.
Na'am. Kamar su me da me kenan? Zan so in ɗan san.
To, gaskiya akwai abubuwa da dama wanda na so na je ya kamata a ce na sha wahala a kan shi, amma sai ka ji ana la Maryam Ya'u ce, sai ka ga irin kawai an min clearing abubuwa kawai.
Ok, ta sanadiyar social media kenan.
Sosai.
Idan na fahimce ki, ta sanadiyar social media an san ki.
Gaskiya.
Idan kika je wuri ba kya shan
Gaskiya. Don lokacin da ina school abin yana ban mamaki, in na fito sai ka ji wasu na cewa la Maryam Ya'u ce fa. To.
To shi duk sanadiyar social media kenan.
Gaskiya ta sanadiyar social media.
Yanzu wani irin kira zaki ga masu amfani kafin ma mu je ga nan? A wasu ɓangarori wasu mutanen zaki ga suna ikirarin kamar zaki ga musamman maza. Wasu mazan, kin san yanzu zamani ya canza.
Gaskiya ne.
Kowa da abin da zai kai shi social media.
Gaskiya ne.
Wasu faɗakarwa, wasu ko ma dai wani irin sana'a ne, ba wai social media gaba ɗaya ba.
Gaskiya akwai mutanen
Kamar ni yanzu da nake zaune a nan, masu kallo ban san manufata ta ba a nan wurin ba.
Gaskiya ne.
Wani kawai abin da zai yi tunani, ai tana tallata kanta.
Sosai kuwa, sosai.
Wani kuma mutane da dama za ki ji wani ma abin da zai fara kawowa shine yarinyar nan bai kamata ta dinga wannan aikin ba.
Gaskiya ne.
So mutane da dama ake ga suna faɗin cewa suna faɗin rashin ganin dacewar mace ta dinga amfani da social media, ko ita ma ko ita me yake ƙara, ko ya ma zan ce ita kuma wannan abun tana ganin kamar yana ƙara mata ƙwarin gwiwa ne. Me zaki ce game da haka?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, kamar ni ma na samu wa'innan ƙalubale, sabida a lokacin da nake social media, ko in ce har yanzu ma ina kan samu irin wasu za su dinga cewa Maryam kaza, a haka zaki aure dai da dai sauransu, ba wani namijin irin kirki na ƙwarai. Sosai nake ganin ni ba wai ina wani ta yaɗa irin manufa mummunan yauwa Kuma ba wani mummunan manufa nake yaɗawa ba.
Ba kina tallata kanki ba ne.
Ba yanda za a ce wai mace ta daina social media, saboda akwai amfanin shi.
Tabbas yana da amfani, saboda masu kallo, akwai wani abu da nake so ku gane guda ɗaya. Komai yana da sanadi.
Gaskiya ne.
Kamar masu iƙirarin mace in ta zo social media tana abu. Kin san yanzu wasu ko posting hoton ka kai sai a ce ai kaza.
Sosai ma. Sosai kuwa.
Wallahi masu kallo, ana ma masu social media mummunar fahimta, mata kenan da ɓangaren mata. Wasu ba abin da ke kawo su social media ba kenan.
Gaskiya ne. Sosai.
Wani zai zo social media ne don ya gyara rayuwar wasu.
Sosai kuwa.
Amma mutane da yawa ba su fahimta ba. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata na faɗi haka. Misali yanzu in kika yi bidiyo, kika yi posting a social media, Facebook, WhatsApp, duka dai. In kika yi duka, in kika yi posting, mutane huɗu ne za su kalli bidiyon nan.
TikTok.
Ke a wurinki za ki ga dubban jama'a, amma mutane huɗu ne za su kalli.
Gaskiya.
Wa'innan mutane huɗun su ne akwai wanda ya fi ki, wanda zan iya cewa ya ɗan fi ki tunani da wasu hangen nesa dai daga sauransu. Akwai wanda ke kanki kin fi shi, akwai wanda kuke daidai, akwai kuma wanda ma kwata-kwata bai san me yake yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya. Irin su ne masu zuwa su zage ka, su ce maka kaza.
Yawwa, wanda kwata-kwata bai san me yake yi ɗin nan ba, da ya jira yake kai posting.
Sosai.
Za ki ga zagi ne da cin mutunci zai dinga biyowa baya, ko kuma irin masu kallo abubuwa ne da dama wanda idan na ce zan zauna in muku bayanin su dalla-dalla za a ɗau lokaci, kuma ni ma wanda bai san me yake ɗin nan ba yana nan yana cewa ai Maryam kaza ce.
Gaskiya ne.
Ina godiya da hakan dan ba zai dame ni ba, zan iya cewa hakan taki ce a gare ni ko kuma ya ne.
Sosai ma kuwa. Saboda a daidai lokacin da
Saboda ba za ki gane kin iya ba, kuma ba za ki gane baki iya ba.
Sosai.
Sai irin su sun miki wannan abu.
Sosai ma kuwa, don ni zan iya cewa
Shi yana ganin kaman ya tozarta ki ne, abin da yayi tozarci ne.
Gaskiya.
Ni kuma wallahi a lokacin nake jin daɗi.
Sosai ma kuwa.
Saboda zan duba ina ne na samu lapses, ina ne na samu gazawa, sai in samu in gyara.
Haka ne.
Yanzu Malama Maryam, Kasancewar ki matashiya 'yar siyasa kuma mai amfani da social media, wane ƙalubale kika cika fuskanta daga gida ko wurin abokananki dai na social media gaba ɗaya?
Na'am. Gaskiya. Eh to, gaskiya zan iya cewa a gida ban samu wani ƙalubale ba. Dan tun lokacin da na zo wa mahaifiyana da cewa ina so in shiga irin harkar siyasa, gaskiya ta mun fatan alkhairi, inda kawai dai ta mun addu'a, ta ɗan yi min ƴar faɗa haka akan cewa in riƙe mutunci na a duk inda nake.
Na'am.
Kuma abin da na riƙe kenan shine ya kai ni ga matakin nasara.
Na'am. A'a.
Sai kuma ƙalubale da na samu a wajen abokanai na. To, kin san in ka je waje zaka haɗu da mutane kala-kala. Zaki haɗu da mutane da irin suke fatan nasaranki, da wa'inda kuma basa irin suna jin haushin abin da Sosai.
Wa'inda kawai suna tare da ke ne ba ma ba za su nuna miki mene yake abun nan ɗinsu ba.
Sosai. Yauwa, sosai.
Na'am, haka ne.
Gaskiya na samu ƙalubale sosai daga wajen mutane, inda za su je Za su gani irin za mu haɗu a taro ko wani abu, a Maryam Ya'u kaza kaza, amma da na juya baya su ne wa'inda za su zo suna cewa kaza da kaza irin akan Maryam Ya'u. To gaskiya na samu wannan ƙalubalen.
Yanzu irin wa'innan mutanen, wani irin kira zaki gare su?
To, babban kiran da zan yi a gare su shine, kin san dai kuma kowa ya sani sharri ɗan aike ne. A duk inda shi
Ba ma sharri kaɗai ba, Malama Maryam, shi kanshi zagi.
To.
Idan bai je ya samu wanda ka aika mawa ba,
zai dawo kanka tabbas.
Haka ne.
Tabbas kuwa. So duk abin da zaka dinga yi, ka dinga kulawa akan cewa kai ma za a iya yi maka. Sannan kuma ba wai za a iya maka ba, kana da ƴan uwa, kana da dangi, sannan za ka yi aure in ma baka da shi, sannan za ka haihu. Duk abin da ka yi ma wani zai dawo gare ka.
Na'am. Yanzu wani saƙo kike son ki isar wa ƴan uwa mata masu amfani da social media?
Saƙo, okay. Saƙo kamar yaya? Sorry.
Wani irin kira zaki gare su? Mata masu amfani da social media, most especially wanda zaki ga sun shiga social media ana ta raye-raye. Kin gane?
Gaskiya ne.
Wani irin kira zaki gare su?
To, babban kiran da zan yi ni dai, duk abin da za ka yi, a ce ka riƙe mutuncinka. Kar ka yadda mutuncinka irin ka zubar da mutuncinka. Insha Allahu rayuwarka ba za ta durƙushe ba. Za ka ta samun nasara.
Kin taɓa rama zagi a social media?
Gaskiya ban taɓa ba, amma dai na taɓa ja ma wani warning. Amma ban taɓa rama zagi ba gaskiya, ban taɓa yin zagi ba kuma ban taɓa rama zagi ba.
Masha Allahu, Hajiya Maryam. Me burin ki a rayuwa?
Burina? To, gaskiya babban burina a rayuwata tun ina ƴar ƙarama, ina so in ga a ce ko ina zan je a ce an sani, na farko kenan. Na biyu kuma ina da burin in yi kuɗi, kai ko da in fi Dangote fa. To gaskiya ina da wannan burin.
Kun dai ji burin Maryam. Ni gaskiya ko da ki fi Dangote? Anya.
Gaskiya ina da wannan burin.
Kun dai san arzikin bawa yana tattare da shi.
Gaskiya.
Idan ba ta yi a yanzu ba, za ta iya yi a nan gaba.
Gaskiya, sannan kuma ina da burin zama wata babba a cikin siyasa.
To Allah ya dafa mana baki ɗaya, Hajiya Maryam, kuma cika mana burin mu Na alkhairi.
Amin ya Allah. Ga baki ɗaya. Amin ya Allah.
Masu kallo, ina fatan kun fa'idantu da tattaunawar da muka yi da Maryam Ya'u, wacce fashion designer, fitacciyar 'yar siyasa, kuma fitacciya a social media. Gaskiya ban taɓa tunanin wai yau zan zauna gani ga Maryam Ya'u ba, duk da dai duk shirye-shirye na a social media ban kai nan ba.
Ayya.
To amma ita ta wuce ni. Ina fata za ku amfana da abin da muka da tattaunawar da muka yi tare da ita, kuma ƴan uwana mata, kira da sai a gare ku na cewa ku riƙe mutuncin ku duka dai da sauransu, musamman ga masu zagi a social media.
Gaskiya kam.
Ta faɗi cewa shi zagi ɗan aike ne, idan bai ci ma wanda ka aika ba Zai dawo maka.
Zai dawo maka.
A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, Abdulrashid Rabi'u Rigasa ne ya sada ni da ku, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin shirinmu na daga social media. Kuma ku ci gaba da kasancewa ta bayan tasoshin mu, wato Salinga TV da kuma Salinga Radio. Kuna like, kuna share, kuna commenting. Mun gode.